Babbar Kotun Tarayya da ke zaune a Kano ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar, inda ta nemi dakatar da rabon kuɗaɗen da ake bai wa ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano kasonsu. A nan kuma jam'iyyar adawa ta PDP ta soki gwamnatin Shugaba Bola Tinubu, inda ta ce tana cutar da 'yan Najeriya. Daga ƙetare, an gudanar da wani shirin ba da horo na ƙasa da ƙasa tsakanin Sin da Senegal kan cikakken tsarin masana'antar gyaɗa a birnin Qingdao na lardin Shandong da ke gabashin ƙasar Sin. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Talata 27 ga watan Muharram 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 22 ga watan Yulin shekarar 2025 miladiyya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Umar Ishaq Umar Sharaɗa. Babbar Kotun Tarayya da ke zaune a Kano ta yi watsi da ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar, inda ta nemi dakatar da rabon kuɗaɗen da ake baiwa ƙananan hukumomi 44 na jihar Kano kasonsu. Jam'iyyar APC ƙarƙashin shugabancinta na jihar Abdullahi Abbas ta shigar da ƙarar tun cikin watan Nuwamban 2024, inda ta nemi a soke shugabancin shugabannin ƙananan hukumomi da NNPP ke riƙe da su, bisa hujjar cewa ba su ci zaɓe ta hanyar dimokuraɗiyya ba. Jam'iyyar ta kuma nemi kotu da ta hana gwamnatin tarayya da Babban Bankin Najeriya CBN da Akanta Janar na ƙasa rabon kuɗaɗen zuwa ƙananan hukumomi na Kano. To a nan kuma jam'iyyar adawa ta PDP ta soki gwamnatin Shugaba Bola Tinubu, inda ta ce tana cutar da 'yan Najeriya. PDP ta kuma ce jam'iyyar mai mulki ta All APC ta ci amanar 'yan ƙasa kuma za a kore ta a zaɓen shekarar 2027. Sakataren yaɗa labarai na PDP na ƙasa Debo Ologunagba ne ya faɗi hakan a wata tattaunawa da manema labarai a Abuja a ranar Litinin. Ologunagba ya ce PDP na gyara tsarin cikin jam'iyyar domin ta kawo wa 'yan Najeriya ingantacciyar madogara a zaɓen 2027. Kuna sauraron labaran ne daga Almanasik Hausa TV. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Almanasik Hausa TV da kuma Facebook Almanasik Reporters. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora daga ƙasashen ƙetare. An gudanar da wani shirin ba da horo na ƙasa da ƙasa tsakanin Sin da Senegal kan cikakken tsarin masana'antar gyaɗa a birnin Qingdao na lardin Shandong da ke gabashin ƙasar Sin, wanda aka ƙaddamar a ranar 6 ga watan Yuli. Shirin na kwanaki 15 ya tattaro mahalarta 14 daga ƙasashen Senegal waɗanda suka ƙunshi masu bincike da jami'an gwamnati da kuma 'yan kasuwa. Kwas ɗin ya mayar da hankali ne kan koyar da ƙwarewar ƙasar Sin a fannin noman gyaɗa, ciki har da dabarun tsimin ruwa da yaƙi da ƙwari da cututtuka da kuma iya kula da filayen noma. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Almanasik Hausa TV, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa bissalam.